Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Kabiru.
Na'am.
Kamata yi mu mai da hankali inda muke yanzu. Ka san ina garin Malumfashi aiko?
Har yanzu dan Allah baka baro jihar Katsina ba?
Ai ina nan ina tare da mai girma mai bai shugaban kasa shawara wa Honorable Ibrahim Kabiru Masari. Kai, Mutanen nan namu na APC suna raba dukiya.
Zaɓe ya tauke na Alhaji Garba.
Kai jama'a. Kai Kabiru, wallahi wani abin sai ka ce ma ina aka samo shi. Ka gani 300,000 cash, 300,000 ga tunan a sinke. Kai, wannan kuɗi an raba kuɗi.
Alhaji Garba, kuɗi a takarda tun da ba a fito an ƙirga a gaban jama'a don sun zama shaida ba, kakka ba da labari.
A'a, Allah ka duba ga kuɗi nan man ka sa wa mutane su gani, kuɗi ne zuku zuku.
Da a wannan mukamin da yake kai samu waɗannan bataliya kuɗi?
To kaga ai kai yawanci sai tambayar da zaka yi wa jaki sai kai mun, tambayar da zaka yi akuya sai kai mun. Yanzu wannan tambaya da kai mun, to bari in na koma na koma. Da dai ni yanzu na baro, amma na koma. In na koma, duk da na koma na tambaye shi in gaya maka wannan, mutane masu sauraro su ji. An fa haɗa a guri na gaya maka duk waraɗa sai godiya ke kamar ya saka kuka. Mutane kowa yana farin ciki. To shi dai mai shan sigari in yana gaya wanda baya sha jinsa kawai yake yi saboda bai san daɗin ta ba. Amma ka gan ya samu ɗan uwansa mai shan sigari ya gaya masa daɗin ta da zaƙin ta, wani ma har cewa zai wata tafi wata maiko. Ai abu ne da kowa da irin lalurarsa ko Kabiru.
Amma 'yan Najeriya sun ce duk sanda zaki ya baro daji ya dawo cikin jama'a, awakan gida sun shiga uku sun lalace.
Ko mu daure awakai ko ba mu daure awakai ba, an dai zai bi ka'ida, ai ba awakai ne abincinsa ba, yan uwansa ne a jeji da zai tarwatsa su ya kama na kamawa. Ina da nasa awakan a dawa ai ko. Ai Allah da i kifi yayi tana da i tana ku yayi tabo.
To amma karatun littafin bera me yake so ya koya a cikin rayuwarsa?
To shi bera yana da wani ilimi da ya huce ya faka ya ɗauka. Mutumin ayin kana neman dan banza. Shi ya ba da wani ilimi illa ne yadda zai sata. Dabarar sa ya zan yin faka in ɗauka an ajiye ba a kula ba na gani. Hatta kai ta kama an ka ajiye masa a sarari sai ya ce tarko ne wannan.
Za ku ji cewa ɗan autan shugaban ƙasa ko mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa, Malam Ibrahim Kabir Masari ya saka rigar Tinubu ta tallafi inda ya tallafi mutane mata da maza da naira 300,000 kowanne lakadan ba ajalan ba ga mutane 1,000. Abin da Garba Kore ya zo yana faɗin Katsina kiliya babu ji, musamman yadda gwamna duk ya sa waigi na aikin alkhairi da yake samarwa. Ko da yake dai Garba ya fara da batun mutanen da aka ceto a Kano bayan gazawar gwamnatin Abba da ya ce ana sakaci.
Muna godiya ga jami'an tsaro, muna godiya ga shugabannin sojoji da sojojin Najeriya, haɗe da 'yan sandanmu da DSS da duk wani jami'i na tsaro, muna godiya gare shi, kuma muna ƙara roƙon Allah ya ƙara taimakon su. Wannan mutane da aka karɓo a jihar Kano, Kabiru, abu ne tun muna jin sa nesa a wani guri muna ji kuma yana matsowa. To muna gode wa sojojinmu, Allah ya kiyaye gaba ga wannan mutane, Allah ka ƙara kiyayewa. Ai wani al'amari na Allah, duk inda zaka saurari Ubangijinka ka yi haƙuri ka bi shi, to zaka game da ƙaddararsa mai kyau da mara kyau. Ko da baka bi shi ba sai ka gama da waɗannan, Kabiru.
Amma wannan abun burga ne, Alhaji Garba.
Allah ya saka sojojinmu da alkhairi. Ai duk abin da aka ce da kai an yi lafiya an gama lafiya abin burga ne, abin burga ne. Ai cutarwa koya take ba daɗi, koya take ba daɗi. Allah ya saka shugabanninmu na tsaro da alkhairi.
Amma 'yan Najeriya sun ce duk sanda zaki ya baro daji ya dawo cikin jama'a, awakan gida sun shiga uku sun lalace.
Ko mu daure awakai ko ba mu daure awakai ba, an dai zai bi ka'ida, ai ba awakai ne abincinsa ba, yan uwansa ne a jeji da zai tarwatsa su ya kama na kamawa. Ina da nasa awakan a dawa ai ko. Ai Allah da i kifi yayi tana da i tana ku yayi tabo.
To amma karatun littafin bera me yake so ya koya a cikin rayuwarsa?
To shi bera yana da wani ilimi da ya huce ya faka ya ɗauka. Mutumin ayin kana neman ɗan banza. Shi ya ba da wani ilimi illa ne yadda zai sata. Dabarar sa ya zan yin faka in ɗauka an ajiye ba a kula ba na gani. Hatta kai ta kama an ka ajiye masa a sarari sai ya ce tarko ne wannan.
Ai abin da 'yan ƙasa ke zargin cewa kun fi mai da kai a karatun yadda za ku yi nasara a zaɓen gaba, matsalar ƙasa ba shine gaban ku ba.
Ita siyasa fa daban, tashin hankalin rayuwa daban. Kullum ta Allah muna roƙon demokuraɗiyya ta ɗore a duniya, ba wai iya Najeriya ba. Amma wannan kuma wani abu ne da muke kallo na al'ada da ya same mu. Mu abin da yake gaban mu yanzu addu'a da buƙatar addu'a ga masu addu'a da masu kyakkyawan harshe, ba mummunan lafazi ba akan Najeriya. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya.
Yanzu haka dai Atiku ya fara zawarcin wanda zai mai mataimakin shugaban ƙasa, Peter Obi ko Amaechi.
To Allah sa su yadda, ka san ba kowa yake son asara ba, Kabiru.
Ban gane asara ba, Alhaji Garba.
To irin wannan aiki nawa aka yi, so nawa yana ɗaukar mataimaki, so nawa yana ajiyewa. Mu tsakaninmu da 'yan Najeriya fatan alkhairi muke wa kowa. Duk abin da zai zama alkhairi a Najeriya Allah ka tabbatar mana da shi.
Atiku.
Nan fa ya ce hayakin girki ya fi alkawarin gwamnatin APC tabbas, saboda haka ga mafita 'yan Najeriya, kuma an ce da alama sun amsa.
To shi dai mai shan sigari in yana gaya wanda baya sha jinsa kawai yake yi, saboda bai san daɗin ta ba. Amma ka gan ya samu ɗan uwansa mai shan sigari ya gaya masa daɗin ta da zaƙin ta, wani ma har cewa zai wata tafi wata maiko. Ai abu ne da kowa da irin lalurarsa ko, Kabiru?
Alhaji Garba, cewa aka yi duk wanda ya bari sa'a ta zo mai da takalmi har cikin gidansa zai daɗe cikin wahala.
Ita muka samu muke mulki a Najeriya, Allah ka dawo mana da sa'an mu, Kabiru.
Kai baka ji a jikinku a zaɓen da ke gaba Atiku akwai alamun nasara a tare da shi?
To ai to ni Kabiru da ni nake raba sai in ce a bai Atiku ma ko?
Eh.
Amma dai da lamarin yake, ai mai hankali yake gane wai furfura farar tinki ya inji Bahaushe, wannan kalma ce ta Bahaushe, tunda ba ni nake raba ba ko mai na faɗa ai na ci lalas ko?
Wato in babu damusa a cikin daji, dan biri ma zai iya zama sarki kenan.
Eh, sai ya zama sarki a matsayinsa na mara kunya tsagera, shi daman ka san ai da tsiwa aka yi masa ba da kunya ga ɗaukar kayan jama'a.
Ban gane ba.
Eh, a to ba Hausa kai ba, ni in kai Hausa ba ita zan yi ba, zan tafi wani yare ne, Kabiru.
Cewa fa aka yi gwamnatin Tinubu ta fi rafi gudu amma ba ta kai ruwa rijiya.
To sannu gwamnatin Tinubu mai fin rafi gudu, ka ji gudun mara kai Allah sarki rafi. To ai ni tun da na san rafi a guri ɗaya na sanya, Kabiru.
Ai da ma an ce ba kai ruwa rijiya ne.
Eh, a wannan ruwa ne Kabiru.
Na'am.
Kamata yi mu mai da hankali inda muke yanzu, ka san ina garin mu numfashi aiko.
Har yanzu dan Allah baka baro jihar Katsina ba?
Ai ina nan ina tare da mai girma mai bai shugaban kasa shawara wa Honorable Ibrahim Kabiru Masari. Ni abin da ya bani sha'awa, ka san mai girma Kawu Sumaila ya yi empowerment a jihar Kano ko?
Ban san yayi ba.
To ni na sani, kuma gashi nan ana ta nuna mutane suna godiya.
Ban sani ba ko aikin wani ne aka ɗauko ake nuna wa wani domin a taya mai girma.
To nasa ne yau ka shaida na Kawu Sumaila ne. Kuma wannan al'amari ne da muka ji daɗi.
Amma me hujjar na kawun ne?
Ai shi ya tara mutane ya raba, kuma kayansa ne ya je ajiye ya ɗauko ya raba mutane. Me kake so ka sani ne, Kabiru? Ka ga
Ai ko an ce mutanen Kano ta Kudu yanda yau Kwankwasa butulci, to a zaɓe na gaba ya shirya ko dai ya janye kai ya fito takara ko ya ƙirga asara, ni dai babu ruwa na, sako ne.
To tunda ba ruwanka ba ruwan naka, ka yi shiru. Mu je garin Masarin ko?
To.
Eh, wannan taro ya bani sha'awa. Mai girma shugaban jam'iyya nan Tawi ya zo wannan taro. Mai girma gwamnan Yobe Mai Mala ya halarci wannan taro.
Na'am.
Mai girma Bala Dawaki, tsohon dan majalisa ta. Biyo ni mana, ba lissafi nake maka ba ni da nake guri. To mai girma gwamnan Gombe, shugaban gwamnoni. To ka san shi na musamman ne daman, ka gama gari da aiki ake makirari aiko. To gwamnan Gombe yana wannan guri. Mai girma gwamnan Kaduna yana daga cikin manyan baki da suka halarci wannan babban taro. Shi kwa ka san duk kwaraɗa daman ai garinsa aka zo ko? Ai ikon Allah sai kallo, duk kwaraɗa ba kwanansa 4 yau baya garin Katsina, kuma a garin Katsina yake ta yawo ina bin local government ba local government ana ta empowerment. Kai.
Zaɓe ya tauke na Alhaji Garba.
Mutanen nan namu na APC suna raba dukiya. Kai jama'a. Kai Kabiru, wallahi wani abin sai ka ce ma ina aka samo shi. Ka gani kaya.
Ai dama an ce ku inda kuka gwanance kenan, ba dai aiki ba, sai dai in zaɓe ya tauku ba da kuɗi.
A to su ma na bayan su ba da kaga.
Eh.
Kai kana son ka soki kuɗi, mu ba za mu ji tsoron ba da kuɗi ba, mun bayar. Ai da a ce mun hana gwara a ce mun bayar. Wannan taro, Kabiru.
Amma dan an yi alwala ba tsarki a sunan sallah.
Ka san Ali da Tuwo kuma shine babban bako, shine uban taro.
A yanzu haka?
A Ali da Tuwo shi ke karɓar baki. Ni ma da naje na ce auren ka daidai nan magarin ku ne? Ya ce a to kai Garba Kore ne a arewa akwai na ba namu ba?
A'a.
Shugaban jam'iyya nan tawo ya ce Garba Kore baka san matsayinsa ba ne a fati? Na ce a ranka daɗe na sani. Ai na ga yadda ya tsaya nan anan shi yake maraba da baki, to abin ne ya burge ni ranka daɗe.
Na ga an ce mutane 1,000 kimanin 300,000 uku.
300,000 cash, 300,000 ga ta nan a sinke. Kai wannan kuɗi an raba kuɗi.
Alhaji Garba, kuɗi a takarda tun da ba a fito an ƙirga a gaban jama'a don sun zama shaida ba, kakka ba da labari.
Allah ka duba ga kuɗi nan man ka sa wa mutane su gani, kuɗi ne zuku zuku.
Amma fa a ambulan ne ba a fito da su an ƙirga ba domin zama shaida.
Ai su mutanen gari ba kai musu ƙarya da kuɗi, da a gurin wani zai haga ya duddura a her ma ko ga ya ce wallahi ƙarya ake yi ba bani ba, ni wannan takarda ce. Kaga dan adam fa wani ma neman laifin ka yake daman ka
Ko in je da jami'an tsaro wane ne, ai sai an koma gida ku ji labari, Alhaji Garba.
Jami'an tsaro laifi ne ka sa jami'an tsaro a wannan ƙasa tamu mai yawan hayaniya? Laifi ne? Kuma da muka zo muka yi abun mu an yi abu salin alin, ni ina so in gaya maka daɗin da na ji.
Aminu Bello Masari ya je.
To ai kaga an fa haɗa a guri na gaya maka duk kwaraɗa sai godiya ke kamar ya saka kuka. Mutane kowa yana farin ciki.
Ai da na ga wani sako na 'yan sabuwar tafiya na jam'iyyar ADC a jihar Katsina.
To suka ce me?
Suka ce wannan kuna yin taron ƙarshe ne a jihar Katsina domin APC ta gama yawo.
Yara ma cewa suke abun kunya jam'iyyar ADC, abun kunya jam'iyyar ADC. Na ce to ni ban gane me waye abun kunya, wai ai da jam'iyyar ADC suke. To ka san gun taro, yan kotso suna yi, yan gangi suna yi. To shi abin da zai baka sha'awa, Kabiru.
Na'am.
Shi mai bada wannan empowerment, special advisor na shugaban kasa.
Na'am.
Shi yake bada kuɗin kuma shi yake godiya yana bada haƙuri. Kai, wannan mutum Allah ya masa ruwan arziki.
Alhaji Garba.
Eh, ina jin.
Wannan fa shine wauta ta kai ƙololuwa, kaza ta yawo kura nasiha.
To, lallai kaza ta cika sha-sha-sha a nan. To ni to garin ya mata tafi yau kura nasiha. To aya abin yake yi mun gwari gwari, Kabiru?
Cewa aka yi kamata ta tunda yana kusa da shugaban ƙasa, ya shawarce shi a rage kuɗin man fetur, a sauko da taki, 'yan ƙasa su ji daɗi.
Taki dai ana na ana shigo da shi, man fetur ku zamani ya tarar kaga. In yana kusa da shugaban kasa ai abin da zai iya shi zai yi ko? Kuma yanzu kaga a gurin ai mutanen da aka baiwa dama ga su nan, wanda aka ba su ofa ta aiki da wanda aka girmama da wanda aka mutunta. Ka san albarka, in aka ce dan albarka ya zo ya samu albarka, to albarka za ka yi ta gani a guri ko?
Wato ku dai sai kun matsa talakan ƙasa sannan in kun ga dama na ƙasa ya ji daɗi.
Kabiru, ni ina baka misali ne. Abin nan ka ɗauko abubuwan da mutanen nan suke na yan gwamnati a jihohin mu na arewa, empowerment kawai da suke, wani ɗan jam'iyya ne yake yi? Wata siyasa ce take yin wannan abin? Wane yake yi? Waye bai samu kuɗi a baya ba? Su waye da ba samu kuɗi ba? A PDP ne ba samu kuɗi ba ko a me ba samu kuɗi ba? Amma abin da APC take da gwamnoninmu, mun gode Allah, mun gode mu gwamnoninmu na arewa. Abin da na gaya shugaban gwamnoni ma na arewa, na ce ya salansi ya ce ya aka yi Garba, na ce kaga duk yadda za a je a dawo, ku toshe kunnen ku, ku ci gaba da abin alkhairi. Allah yana son mai kyautata dan adam. Shi dan adam abin girmamawa ne, dan adam abin kyautatawa ne. Yace Garba muna godiya. Ga aiki nan ana ta yi, amma wani sai ka ji mutum wannan ya ɗauki wannan yana wannan. Allah dai saka shugabanni, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka tsare mana ƙasar mu.
Ai da ma an ce in babu damusa a cikin daji dan biri ma zai iya zama sarki, yanzu kuna toro koka.
Da damusa da dan biri dai ko kwari suka yi maka, ni zancen ka dai kai dai da kasan su kai ta zancen su yi, wallahi ba ruwana da su, ban san su ba. Eh, can su je da hakoran su sarakan cije cije. Ni abin da na yarda da shi, in ana gwamnati ai gwamnati, a kyautata mutane, ai musu abin da ya kamata na jin daɗi da farin ciki. Allah ya saka shugabanni.
To Alhaji Garba, yanda baya dariya kai kuskure da ya buɗe shago.
To kun ji masu shago, ku riga dariya kuna budewa. Kar wanda to ai Kabiru. Ni dai abin da na gani na alkhairi ba shi zan faɗa maka ba, Kabiru.
To me ya burge ka a wannan taro baki ɗayansa?
Shugaban taron Ibrahim Kabir Masari.
Na'am.
To goma ta arzikin da iya burge ni, kuma ya kira ga shugabanni daga kan ɗan majalisun jiha zuwa na wakilai.
Amma Alhaji Garba.
Ina ji, Kabiru.
Da a wannan mukamin da yake kai samu waɗannan bataliya kuɗi?
To kaga ai kai yawanci sai tambayar da zaka yi wa jaki sai kai mun, tambayar da zaka yi akuya sai kai mun. Yanzu wannan tambaya da kai mun, to bari in na koma na koma. Da dai ni yanzu na baro, amma na koma. In na koma, duk da na koma na tambaye shi in gaya maka wannan, mutane masu sauraro su ji ko?
To ai talakan ƙasa yana nan yana hamma, ko kuna ta wasa da kuɗi.
Kasa yana sauraron zance sai in makarya ba dai na biyo zan gaya masa ba, kaga ai ba zan makarya ba ko, Kabiru?
Na baba, na baba.
Mu dai abin da muka gani a zahiri muna godiyar Allah a kai. Allah ka ƙara shugabanni ƙarfin gwiwa su ci gaba da taimaka talakawa. Talaka yana buƙatar taimako. Wannan alkhairi da yake gudana a Najeriya, a jihohinmu na Arewa, da sanatocinmu da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da advisor-mu, waɗannan abin da suke yi, duk inda suka motsa za mu yi godiya ga Allah, mu ƙara gode musu saboda jin kan al'umma alkhairi ne a ƙasa, ko dan addu'ar da muke nema Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya.
Wato da alama dai tunda ku kun haƙa rijiya bohol, rijiyar talaka kuma kun ɗauke guga sai abin da aka gani.
To ai da su ake sha, ba shine amfanin wannan taron a tara a raba ba, ai da su ake sha. Ai wannan isamu ya tafi gida bai magana da kowa ba shine mugu. Amma ka samu ka ce da yan garin ku ku zo ku ji, mai riga ka bashi riga, mai wando ka bashi wando, mai abin hawa ka bashi, mai injin malkaɗe ka bashi. Mata fa baka ga yadda suke buɗa suna bureɗe ba. Abin farin ciki. To iya wannan abubuwan kowane kawu fa kaɗai shi ma da ya zo rabon da yi dubunnan kayan da ya raba ba a ƙaramin.
Ka daina fa labarin kawo domin an ce baka je ba, kaka ba da labarin da baka da hujja.
Kabiru, muna gode wa waɗannan shugabanni da ƙoƙarin da suke, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, Kabiru.
Amin dai na baba, muna godiya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú